Waliyyai daga jinsin aljanu. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Bashir Halilu Idris daga cibiyar Sunna Medicine, masu yin ruƙuya da harhaɗa magunguna na Musulunci da na gargajiya, tare da ba da shawarwari akan cututtuka da sauran larurori na yau da kullum. Lambar wayar da ake samun wannan cibiya kai tsaye ita ce 08162600700. Yau da yardar Allah Maɗaukakin Sarki za mu yi bayani ne game da waliyyai daga jinsin aljanu. Idan aka ce waliyyai, ana nufin mutanen kirki waɗanda suke ƙaunar Allah Maɗaukakin Sarki kuma Allah Maɗaukakin Sarki yake ƙaunar su. A cikin aljanu akwai mutanen kirki, waliyyai, bayin Allah na gari kuma masoya Allah da manzansa. Kamar yadda muka sani, addinin Musulunci addini ne da yake da adalci. Duk irin yadda wasu jama'a suke aikata ɓarna da fajirci, to in dai suna da wani alkhairi ko yaya ne, sai Allah ya faɗe shi, ko da kuwa sharrinsu ya fi yawa. Hatta giya da caca sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikinsu akwai cutarwa babba da kuma wani ɗan amfani ga mutane. Wato duk da su ba mutane ba ne kuma ba su da baki, amma hakan ba ta sa saboda ƙyamar da Allah yake yi musu ya ƙi faɗin cewa suna da amfani kaɗan ba. Ka dubi sharri irin na Yahudawa da yadda suke kashe annabawan Allah da yi wa Allah Ta'ala izgili da taurin kai, amma duk da haka sai da Allah ya ce a cikin Ahlul Kitabi akwai jama'ar da suke tsayayyu, suna karanta ayoyin Allah dare da rana kuma suna yi wa Allah sujjada. Sannan Allah ya ce a cikinsu akwai salihai, a cikinsu kuma akwai waɗanda ba haka ba. Hakanan Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana cewa a cikin Ahlul Kitabi akwai wanda in ka ba shi amanar dukiyarka komai yawanta zai dawo maka da ita ba ha'inci. A cikinsu kuma akwai wanda in ka ba shi amanar dinari ɗaya to ba zai dawo maka da shi ba sai ka tsaya a kansa tsayin daka. Duba da haka da kuma umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar cewa kada gabar da take tsakaninku da wasu mutane ta sa ku keta haddi a kansu ko kuma ku kasa faɗin gaskiya a kansu, ya sa muka ga ya dace kamar yadda muke yawan faɗin sharrin aljanu, yau kuma ya kamata mu faɗi alkhairinsu tunda suna da shi. Duk ayoyin da na kawo a sama na kawo ma'anarsu ne ba cikakkiyar fassararsu ba, amma insha Allahu duk ayar da zan kawo nan gaba zan kawo cikakken karatun ayar da Larabci da kuma cikakkiyar fassararta da harshen Hausa. Muna yawaita faɗin cewa aljanu maƙaryata ne, mayaudara ne kuma macuta, wanda wannan magana ko kuskure babu haka take. To sai dai ba dukkansu ne suke haka ba, domin kuwa duk wanda ya ƙudirce cewa dukkan aljanu maƙaryata ne kuma mayaudara, ko kuma ya ɗauka fasikai ne gaba ɗayansu, to bai yi wa jama'ar aljanu adalci ba. Abu mafi haɗari kuma shi ne duk wanda ya ƙudirce haka to ya ƙaryata ayoyin Alƙur'ani mai tsarki da kuma wasu daga ingantattun hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka nuna irin yadda jama'ar aljanu suke zuwa jin wa'azi da yadda suke aiki da shi. Ko ban yi dogon bayani ba, zan taƙaita ne kawai in kawo hujjoji daga cikin Suratul Jinni. In dangantakar bayani kuma ta kama in kawo wata ayar wacce ba daga Suratul Jinni ba, to zan kawo ta, amma sai dai na kawo ma'anarta. Idan ka nutsu ka karanta Suratul Jinni, ma'ana surar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace ta da suna Suratul Jinni a cikin Alƙur'ani, wato ita ce sura mai lamba ta 72 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma, za ka fahimci bayanin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi a kan cewa, na farko dai aljanu sun saurari karatun Alƙur'ani daga bakin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sauraro na nutsuwa. Kamar yadda ya zo a tarihi cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya zuwa garin Ɗa'ifa domin ya yi musu wa'azi.
Amma aka yi rashin sa'a, waɗannan mutane ba su karɓi wa'azin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Lokacin da ya dawo a hanya, kafin ya ƙaraso cikin garin Makka, sai ya tsaya a wani waje yana karatun Alƙur'ani a lokacin da yake sallah. Wannan ya sa jama'ar aljanu suka zo shigewa, suka saurara, suka ji karatun Alƙur'ani da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Kuma suka ba da hankalinsu suka yi sauraro da nutsuwa da kuma fahimta. Idan ka karanta farkon Suratul Jinni za ka fahimci wannan. Abu na biyu, Surar Jinni tana karantar da mu cewa karatun Alƙur'ani yana burge aljanu kuma yana ba su sha'awa. Kamar yadda suka faɗa da bakinsu, idan mun zo karanta cikakkiyar surar za ku ji. Abu na uku, idan mun zo karatun surar za mu fahimci cewa lalle aljanu sun yarda cewa Alƙur'ani yana shiryarwa ne zuwa ga gaskiya. Abu na huɗu, aljanu sun yi imani da Alƙur'ani, sun yarda cewa lallai zancen Allah ne, kuma sun yarda wannan da suka samu yana karanta shi ɗan aiken Allah ne. Abu na biyar, aljanu sun yi alƙawari cewa ba za su sake yi wa Allah shirka ba, tun a ranar da suka fara jin Alƙur'ani daga bakin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na shida, aljanu sun yarda cewa girman Ubangiji ba ƙarami ba ne ba. Sun yarda lallai babu wani abu da ya cancanta a kwatanta shi ko a haɗa girmansa da na Allah Maɗaukakin Sarki. Sun tsarkake Allah, sun yarda cewa lallai girman Allah ya wuce girman kowa da girman komai. Abu na bakwai da Allah Maɗaukakin Sarki ya karantar da mu a cikin wannan sura shine aljanu sun yarda cewa Allah ba shi da ɗa kuma ba shi da mata. Abu na takwas, aljanu sun ce lallai wawaye ne daga cikinsu suke faɗin abin da ya ƙetare doka game da Allah Maɗaukakin Sarki. Ma'ana masu hankali da ilimi daga cikinsu ba sa yi wa Allah Maɗaukakin Sarki ƙarya. Wato aljanu suka tabbatar da cewa wawaye ne daga jama'ar aljanu suke yi wa Allah Maɗaukakin Sarki ƙarya, suke faɗin abubuwan da ba haka suke ba. Amma masu ilimi da hankali da tsoron Allah daga cikinsu ba sa yi wa Allah Maɗaukakin Sarki ƙarya ko faɗin abin da bai dace ba game da shi. Darasi na tara da wannan sura take karantar da mu shine, aljanu suka ce sun zaci cewa mutum da aljan ba za su iya yi wa Allah ƙarya ba. Wato suna ganin cewa girman Allah ya wuce mutum ko aljan ya iya yi masa ƙarya. Sai ga shi ana samun wawaye a cikinsu suna aikata haka. Wannan zato da aljanu suka yi cewa girman Ubangiji ya kai matsayin da babu wani mutum da zai iya buɗe baki ya yi wa Allah ƙarya, ko wani aljani ya buɗe baki ya faɗi abin da Allah bai faɗa ba ya ce Allah ya ce. Shi ne ya sa dukkan abin da suka ji ana faɗa cewa Allah ya ce kaza, ko Allah ya yi kaza, ko Allah zai yi kaza, sai su yarda. Amma da suka yi ilimi sai suka gane cewa lallai wawaye daga cikin mutane da wawaye daga cikin aljanu suna iya yin haka. Saboda haka aljanu suna da kyakkyawar zuciya da suka ɗauka cewa dukkan abin da aka ce Allah ya faɗa to gaskiya ne. Amma dai da suka saurari Alƙur'ani sun gane cewa waɗansu suna iya yi wa Allah ƙarya. Darasi na 10 da surar take karantar da mu shine, wato mutane ne suka fara neman aljanu don a yi shirka ta hanyar roƙon aljanun su tsare su daga sharrin wawayensu a maimakon su nemi taimakon Allah. Wato su mutane su ne da kansu suka fara zuwa wajen aljanu, suna neman taimakonsu da neman agajinsu da neman tsarinsu da neman buɗi a wajensu. Wannan ya sa aka samu wasu daga cikin aljanu suka bai wa mutane haɗin kai, suka dinga yi wa Allah ƙarya suna yi masa shirka. Darasi na 11 da Allah Maɗaukakin Sarki ya karantar da mu a cikin Suratul Jinni shine, ta dalilin roƙon aljanu da mutane suke yi ne ya sa aljanu suka fara shafar mutane da rashin lafiya da ciwo da hauka, kuma haka ne ya sa aljanu suka fara yi wa mutane ɗagawa da girman kai. Wato lokacin da mutane su da kansu Suka fara zuwa wajen aljanu suna neman taimakonsu, suna neman aljanu su tsare su ko su ba su sa'a. Sai ya sa su aljanu da kansu suka fahimci cewa lalle mutanen nan da akwai masu raguwar zuciya a cikinsu. Lallai idan suka zare wa mutane ido, to mutanen nan za su ji tsoronsu kuma za su yi musu biyayya. Kamar yadda aka rawaito hadisi daga Ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ya ce mutane ne suka fara neman taimakon aljanu lokacin da yake bayani game da fassarar wannan aya. Idan mutane suka yi tafiya suka sauka a wani waje da suke jin tsoro ko suna ganin da akwai wani abu da zai iya cutar da su, sai shugaba daga cikin mutanen nan ya ce yana neman tsari a gurin sarkin aljanu da suke cikin wannan daji. Wannan sarkin aljanu ya tsare su, kada ya bari ƙananan aljanu su cutar da su. Wannan ne ya sa aljanu suka fahimci cewa lallai mutane suna jin tsoronsu. Don haka sai suka fara shafar mutane, suna sa musu ciwon hauka, suna sa musu lalurori iri daban-daban. Kamar dai yadda idan mun zo karanta cikakkiyar surar za ku ji cikakken bayani da yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Darasi na 12 da wannan sura take karantar da mu shine, wawayen aljanu ne suke cewa wai Allah ba zai kuma aiko wani manzo ba bayan Annabi Musa alaihi salam. Kamar yadda ya zo a wata surar cewa sun ce mun ji wani littafi da aka saukar bayan Annabi Musa alaihi salam. Wato aljanu ya yaɗu a cikinsu cewa bayan aiko Annabi Musa alaihi salam Allah ba zai sake aiko wani manzo ba. Wannan dalili ya sa dukkan manzannin da aka aiko bayan Annabi Musa ba su yi imani da shi ba. Amma bayan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai suka fahimci cewa wannan magana ba haka take ba. Lallai da akwai sauran manzanni da Allah Maɗaukakin Sarki zai aiko. Don haka ma suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Darasi na 13 da surar take karantar da mu shine, Alƙur'ani ya tabbatar da cewa a cikin aljanu akwai salihai akwai kuma waɗanda ba salihai ba, mabiya hanyoyi ne su daban-daban. Wato Allah Maɗaukakin Sarki ya ruwaito mana jawabi da aljanu suke yi cewa mu fa a cikinmu akwai salihai akwai kuma waɗanda ba mutane ne na gari ba. Lalle aljanu sun kasance mabiya hanyoyi ne daban-daban. Darasi na 14 shine aljanu sun yi imani da Allah da manzansa a lokacin da suka ji bayanin shari'a daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato su ma sun musulunta sun kasance a cikin al'ummar musulmai. Darasi na 15 shine a cikin aljanu akwai musulmai akwai kuma karkatattu. Ma'ana da akwai musulmai a cikin aljanu da akwai kuma kafirai waɗanda ba su yi imani da Allah da manzansa ba. Darasi na 16 shine aljanu sun yi imani cewa guraben sujjada na Allah ne, don haka bai kamata a bauta wa Allah tare da wani ba. Wato a cikin jama'ar aljanu akwai waɗanda suka yi imani cewa dukkan gurbi da ake yi wa Allah Maɗaukakin Sarki sujjada da shi to bai kamata a haɗa da wani Allah a wajen bauta ba. Sun yarda cewa guraben sujjada na Allah ne kuma ba za su yi wa wani sujjada ba idan ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Darasi na 17 da surar take karantar da mu shine jama'ar aljanu suna yi wa ‘'yan uwansu wa'azi tare da shigar da su musulunci. Wato a cikin jama'ar aljanu da akwai malamai mutanen kirki waɗanda suke aikin da'awa da shigar da ‘'yan uwansu aljanu cikin addinin musulunci tare da yi musu nasiha domin su gyara halayensu. Darasi na 18 da za mu iya koya daga cikin wannan sura ta Suratul Jinni shine aljanu sun yarda cewa duk wanda bai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya ba to ba zai tsira a lahira ba. Wato sun gane cewa bauta wa Allah da samun Allah lafiya a lahira za ka iya yi ne kaɗai ta hanyar yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya da koyi da ayyukansa.
Darasi na 19 shi ne idan muka haɗa waɗannan ma'anoni na waɗannan ayoyi da muka karanta, muka yi musu kallon tsanaki, za mu fahimci cewa ashe a cikin aljanu da akwai sahabbai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin kuwa sun gan shi kuma sun yi imani da shi. Sannan kuma a cikin aljanu lallai da akwai waliyyai. Abin da ake nufi da waliyyi a Musulunci shine wanda ya yi imani da Allah kuma yake kiyaye dokokin Allah. Idan ka yi imani da Allah kuma kake kiyaye dokokin Allah, Allah zai so ka, shi kenan ka zama waliyyi, ma'ana masoyin Allah. Idan muka haɗa wannan bayanai da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi a kan aljanu a cikin wannan sura, za mu gane cewa lallai a cikin aljanu da akwai masoya Allah, da akwai masoya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke yi masa biyayya. Don haka kenan a cikin aljanu da akwai waliyyai masoya Allah kuma waɗanda Allah Ta'ala yake son su. Da dai darussa da yawa da surar take karantarwa a kan aljanu. In ka duba ingantattun hadisai kuwa za ka samu cewa hatta irin abinci da ya kamata aljanu su ci sai da suka tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su yi gaba gaɗi ba. Har ma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana gargaɗi da cewa lallai kashin dabbobi da kuma ƙashin dabbobi abinci ne na ‘yan uwanmu daga cikin aljanu, don haka kada mu yi tsarki da su. Kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ware lokaci na musamman da yake zuwa yana yi wa aljanu wa'azi. Don haka ba daidai ba ne mu ɗauka cewa dukkan aljanu ɓatattu ne ko fasikai. Lallai jama'ar aljanu sun kasance kamar jama'ar mutane ne. Akwai musulmai, akwai arna, akwai wawaye da jahilai, akwai kuma malamai da masu hankali. Akwai azzalumai, akwai ma'abota karamci da adalci da son zaman lafiya. Sannan da akwai ɓarayi a cikinsu, akwai kuma ‘yan kasuwa. Idan kun saurari bayani da muka yi a kan siffofin aljanu ko nau'o'in aljanu, za ku ji cewa lallai kusan dukkan wannan jinsi da muka ambata da akwai su a cikin jama'ar aljanu. Amma fa wannan bayani ba wai yana nufin cewa mutum ya saki jiki da wani aljani ba ne da sunan wai shi rauhani ne ko kuma khadimi ne. A'a, na kawo bayani ne saboda abu ne da ya shafi aƙida. Don kowane musulmi ya zama yana da aƙida mai kyau akan aljanu ba gurɓatacciya ba. Lallai a cikin aljanu da akwai maƙaryata da za su iya zuwa su nuna maka cewa su mutanen kirki ne, su yaudare ka da sunan cewa su musulmai ne ko kuma su rauhanai ne ko kuma su masu taimako ne. Idan ka saki jiki kana aiki da su ko ka ba su amana, sai su zo su ci amanarka daga baya. Waɗansu daga cikinsu ma arna ne ko kuma mushrikai. Amma idan suka fahimci za ka iya ba su imani, sai su zo su yaudare ka. Daga baya su yi maka dabara su zare ka daga cikin Musulunci. Wanda yake so ya samu cikakken bayani game da aljanu masu ƙaryar cewa su rauhanai ne ko mutanen kirki, to ya saurari bidiyo da za mu yi game da menene rauhani da kuma matsayin rauhanai a Musulunci da maganganu da malaman Musulunci suka yi a kansu. Don mu ji cewa shin da akwai rauhanai ko kuma dai yaudara ce irin ta shaiɗanun aljanu. Suratul Jinni ba iya waɗannan darussan akan aljanu kaɗai take karantarwa ba, a'a, tana karantar da darussa da yawa. Don haka ga cikakkiyar surar zan kawo muku da fassarar Hausa daga littafin Sheikh Mahmud Gumi wanda ya rubuta da Hausa akan fassarar Alƙur'ani mai girma. Allah ya gafarta wa malam ya ji ƙansa. Gaba ɗaya fassarar da zan kawo daga littafin malam take, ba daga wani guri ba. Cikakkiyar Suratul Jinni da fassararta da Hausa daga wannan littafi na Sheikh Mahmud Gumi, Allah ya ƙara masa rahama. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Bismillahirrahmanirrahim.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Ka ce, an yi wahayi zuwa gare ni cewa wasu jama'a na aljanu
Sun saurari karatuna, sai suka ce lallai mu mun ji wani abin karantawa, wato Alƙur'ani mai ban mamaki.
Yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada.
Yana nuni zuwa ga hanyar ƙwarai, saboda haka mun yi imani da shi, ba za mu kuma bauta wa Ubangijinmu tare da kowa ba.
Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada.
Kuma lalle ne shi girman Ubangijinmu ya ɗaukaka, bai riƙi mata ba kuma bai riƙi ɗa ba.
Wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi shatata.
Kuma lalle ne wawayenmu ya kasance suna faɗar abin da ya ƙetare haddi ga Allah.
Wa anna zananna an lan taqula al-insu wal jinnu 'ala Allahi kadhiba.
Kuma lalle ne mu mun yi zaton mutum da aljan ba za su iya faɗar ƙarya ba ga Allah.
Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa.
Kuma lalle ne shi wasu maza daga cikin mutane sun kasance suna neman tsari da wasu maza daga cikin aljannu, saboda haka suka ƙara musu girman kai.
Wa annahum zannu kama zanantum an lan yab'atha Allahu ahada.
Kuma lalle ne su sun yi zato kamar yadda kuka yi zato cewa Allah ba zai aiko kowa ba.
Wa anna lamasna as-samaa'a fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba.
Kuma lalle ne mu mun nemi hawa sama, sai muka same ta an cika ta da tsaro mai tsanani da kuma yulaye.
Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al'ana yajid lahu shihaban rasada.
Kuma lalle ne mu mun kasance muna zama daga gare ta a wuraren zaman domin saurare, to wanda ya yi saurare a yanzu zai sami yula mai dako dominsa.
Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada.
Kuma lalle ne mu ba mu sani ba, shin sharri ne aka yi nufi ga waɗanda ake cikin ƙasa ko kuma Ubangijinsu ya yi nufin shiriya a gare su ne?
Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik kunna ɗara'iqa qidada.
Kuma lalle ne mu akwai salihai a cikinmu, kuma akwai a cikinmu waɗanda ba haka ba, mun kasance ƙungiyoyi ne daban-daban.
Wa anna zananna an lan nu'jiza Allaha fil ardi wa lan nu'jizahu haraba.
Kuma lalle ne mu mun tabbata ba za mu iya buwayi Allah ba a cikin ƙasa kuma ba za mu buwaye shi da gudu ba.
Wa anna lamma sami'na al-huda amanna bihi faman yu'min bi rabbihi fala yakhafu bakhsan wala rahaqa.
Kuma lalle ne mu a lokacin da muka ji shiriya mun yi imani da ita. To wanda ya yi imani da Ubangijinsa ba zai ji tsoron nakasa ba kuma ba zai ji tsoron zalunci ba.
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Kuma lalle ne mu akwai a cikinmu waɗanda suka miƙa wuya, kuma akwai a cikinmu karkatattu. To wanda ya miƙa wuya waɗancan kam sun nufi shiryuwa.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Kuma amma karkatattu sai suka kasance makamashi ga Jahannama.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Kuma da sun tsayu sosai a kan hanya da lalle mun shayar da su ruwa mai yawa.
لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
Domin mu jarraba su a ciki. Kuma wanda ya kau da kai daga tuna Ubangijinsa, Ubangijinsa zai shigar da shi azaba mai hauhawa.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Kuma lalle ne wuraren sujjada na Allah ne, saboda haka kada ku kira kowa tare da Allah da su a cikinsu.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Kuma lalle ne shi a lokacin da bawan Allah ke kiransa, sun yi kusa su zama kamar shirgi a kansa.
قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Ka ce, Ina kiran Ubangijina ne kawai, kuma ba zan tara kowa da shi ba.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Ka ce, Lalle ne ni ba ni mallakar wata cuta gare ku kuma ba ni mallakar wani alheri.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Ka ce, Lalle ne ni kowa ba ya iya cetona daga Allah kuma ba zan iya samun mafaka ba daga gare shi.
إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Face iyarwa daga Allah da manzancinsa. To wanda ya saɓa wa Allah da manzansa to lalle ne yana da wutar Jahannama, suna masu dawwama a cikinta har abada.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Har idan sun ga abin da ake yi musu gargaɗi da shi, to za su san wanda ya zama mafi raunin mataimaki da mafi ƙarancin adadi.
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Ka ce, Ban sani ba a kusa ne abin da ake yi muku gargaɗi da shi ko Ubangijina ya sanya masa dogon ajali.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Shi ɗai ne masanin fake, saboda haka ba ya bayyana gaibinsa ga kowa.
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Face ga wanda ya yarda da shi, wato wani manzo, sa'an nan lalle ne zai sanya gadi a gaba gare shi da baya gare shi.
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Domin ya san lallai sun iyar da saƙonnin Ubangijinsu, kuma shi Ubangijin ya kewaye su da sani, kuma ya lissafe dukkan komai da ƙididdiga. Alhamdulillahi ‘yan uwa, waɗannan su ne ayoyi 28 na cikin Suratul Jinni. Idan mun saurare su da kyau, za mu ji bayanai masu muhimmanci game da rayuwar aljanu. Kamar yadda muka yi bayani a baya, ba Suratul Jinni ce kaɗai ta yi magana a kan aljanu ba, amma dai ta kawo bayani mai faɗi game da rabe-raben aljanu ta fuskar aƙida da ayyukansu. Wato a cikinsu akwai musulmai, akwai masu busasshiyar zuciya. Kamar yadda muka karanta a ciki, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce suna faɗi. Suka ce wa anna minnal muslimuna wa minnal qasidun. Faman aslama fa ula'ika taharraw rashada. Wa ammal qasiduna fakanu li jahannama haɗaba. Suka ce mu a cikinmu da akwai musulmai da akwai kuma masu busasshiyar zuciya. Dukkan wanda ya musulunta to ya kama hanyar shiriya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda kuwa ya busar da zuciyarsa ya ƙi ya yi imani da Allah, to wannan mutum ya zama makamashin wutar jahannama kenan. Saboda haka a cikin aljanu da akwai musulmai da akwai kuma kafirai. Sannan a cikinsu akwai mutanen kirki, akwai waɗanda ba mutanen kirki ba. Kamar yadda muka karanta a ciki suna cewa wa anna minna salihuna wa minna duna zalik. Ma'ana a cikinmu da akwai salihai da akwai kuma waɗanda ba haka suke ba. Kenan a cikin aljanu da akwai mutanen kirki. Sannan kuma tun daga farko-farkon surar mun ji yadda aljanu suka saurari karatun Alƙur'ani, suka je suna yi wa ‘yan uwansu wa'azi, suna shigar da su musulunci. Wannan ya sa muka tabbatar da cewa a cikin jama'ar aljanu akwai mutanen kirki, waliyai masoya Allah waɗanda suke yaɗa addinin Allah Maɗaukakin Sarki. A bayani na gaba insha Allahu ta'ala, idan kun bibiye mu, za mu kawo muku bayani game da rauhanai. Mu ji su wane ne rauhanai, a ina rauhanai suke, me yasa mutane suke aiki da rauhanai, kuma yaya ake yin aikin tare da su, yaya aikin yake kasancewa. Sunana Bashir Halilu Idris daga cibiyar Sunna Medicine, masu yin ruƙuya da harhaɗa magunguna na musulunci da na gargajiya, tare da ba da shawarwari da addu'o'i akan cututtuka da sauran larurori na yau da gobe. Lambar waya ta 08162600700. A wannan channel ɗin namu na YouTube mai suna Halal TV, dukkan bidiyoyi da kuke buƙata akan yadda ake haɗa magunguna da addu'o'i da yadda ake cire aljani daga jikin ɗan adam da sauran bayanai da suka shafi addinin musulunci, idan kun yi subscribing za ku dinga samu da yardar Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Shin ina masu fama da rikakkun gagararrun cututtuka, musamman sihiri na aljanu? An yi magani an gaji, cuta na ya galgala jiki amma sauƙi ko ɗaras aka bau. To ga wata dama ta samu, wato cibiyar tarbiyya Islamiyya, daular duniyar baje kolin magungunan Islama masu keta mutuncin cuta nan take. Allah sarki, ashe dai da magani a gonar yaro sai da rashin sani. Ina masu fama a cikin layin laulayi da bulayin cuta, an rasa wace irin cuta ce, ko sihiri haka, mantuwa, zirare dukiya, hana aure, faduwar gaba, rashin bacci, bacin rai da ɗacin rai babu dalili. To da yadda Allah mutu murmus kwanan su ya ƙare, domin tarbiyya Islamiyya Sun tanaji namijin magani kafiyan don fille kan sihiri ko wanne iri ne ba wasa. A koma ragal randan ɗan fayodas da aka sai a garzaya kowa ya samu garaɓasa.
Cibiyar Tarbiyya Islamiyya na nan a 'yar kasuwa da ke kan titin Jakar zuwa Goron Dutse, kusa da tsohon gidan Tijjani na Baba. Don neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar sa kan lambar waya kamar haka: 08162600700. Tarbiyya Islamiyya, cibiyar da ta zage ƙasar nan tsaf don tallafa marasa lafiya da rashin tayi akan bar araha.